Menene Kirista ya kamata ya yi maimakon nuna damuwarsa ko kuma ya sa alhini a ransa? Ubangiji ya mana magana ya ce, kada mu dinga alhini, kada mu dinga alhini. A'a, amma duk abin da ya same ka, ka yi godiya cikin komai. Don duk abin da ya sami bawa da sanin Ubangijinsa, mu ‘ya'yansa ne. Eh, sai mu yi godiya cikin komai, duk wata matsala da ta same mu. Sa'an da mu yi godiya, mu damƙe roƙe-roƙenmu gare shi da duk tararraɗinmu da damuwoyinmu, sai mu zuba a gabansa. Haka nan ba mu dinga damuwa da alhini ba, a'a. Wannan maganar Allah ta mana wannan magana a cikin Filibiyawa Sura 4 aya 6. Ya ce mu yi addu'a cikin komai abin da ya same mu, banda gunaguni. Ya ce da wace manufa za mu yi addu'a kuma a cikin sunan wa za mu yi addu'a. Yesu ya gaya wa almajiransa, ya ce a cikin sunansa duk abin da muka roƙa zuwa ga Allah Uba a cikin sunan Yesu Kiristi za a amsa mana. Abin da ya sa zai amsa mana domin me? Domin Ubansa, shi Allah mahalicci Uban shi ya ɗaukaka. Domin ya amsa mana abin da muka roƙa, muka yi godiya, sunan Allah ya ɗaukaka. Ya ce, tambaya ta ce, a waɗanne ƙa'idodi biyu ne za mu roƙi abin da muke so a wurin Allah? A cikin ayar Yahaya Sura 15 aya 7, akwai ƙa'idodin da Ubangiji ya faɗa. Ya ce, idan muna zaune cikinsa, wato mun karɓi Yesu ya zama mai cetonmu, muna zama a cikinsa, a cikin halayen Kiristi Yesu ɗin. Sannan umarninsa da farillansa muna kiyayewa. Eh, sannan kuma in muna bin farillansa da umarninsa, sannan kuma na biyu idan zukatanmu, a cikin zukatanmu zantatukansa suna rubuce a zukatanmu a koyaushe, wato maganarsa kenan. To duk abin da muke so Ubangiji muka roƙa zai ba mu shi, haka ya faɗa. Maganar Allah haka ta gaya mana. Sannan a cikin Zabura Sura 66 aya 18 ya ce, idan mun kiyaye muka ƙulla mugunta a cikin zuciyarmu, to Allah ba zai amsa addu'armu ba. Na biyu ya ce, idan ba mu da bangaskiya ko kuma mun zo gabansa da shakka, wato ba mu kaɗaita Allah ba, ba mu ba shi girma cewa yana da iko ya yi ba, to in mun zo da shakka ba zai amsa roƙonmu ba. Sannan kuma idan muka yi roƙo a karkace, don wani lokaci za mu kawo roƙonmu a karkace ba nufin Allah ba ne. Eh, domin sha'awoyin kanmu mu yi nishaɗin duniya kawai. A'a, ba za ya amsa wannan roƙo ba. Sannan kuma idan ba mu ba shi girma ba, in ba mu ba Ubangiji girma ba, ya za a amsa roƙonmu? Babu. Duk ɗan da yake so ubansa ya masa abin da yake so, ya kamata ya girmama ubansa. To idan muka girmama Allah Ubanmu mahaliccinmu da ɗansa Yesu Kiristi, sannan yanda za mu girmama shi shine mu nuna alheri ga marasa ƙarfi, waɗanda suke kasassu. Allah ya bar su domin me? Mu da ya mana alheri, mu nuna ma waɗanda suke marasa ƙarfi alheri.
Shi sa ya bar mana su ya ga me za mu yi musu. Eh, mu ɗauki nawayarsu. Ya ce, idan muna addu'a, ya za mu yi nasara da ikon Shaiɗan? Ya ce, menene ne ya zama dole mu yi lokacin da muke yin addu'a don mu yi nasara da Shaiɗan? Amsar tambayarmu yana cikin maganar Allah Sura a Markus Sura 11 aya 24. Maganar Allah ta ce, a koyaushe mu nace da addu'a. In ka yi addu'a ka ji shiru, ka lizima cikin addu'a. In ka ji shiru, ka yi azumi. To in ka nace, mutum da ya nace ya nace da roƙo, ko ba a so a bashi don naciyarsa, ai za ka gaji ma ka ce gashi, kuma Allah baya gajiya da mu. Yana so ya ga za mu duƙufa mu sa hankalinmu a kan shi, shi ne naciyan ai. Sannan ka yi addu'a, ka yi azumi. Azumi wato ka keɓe kanka daga waɗansu abubuwa, ka fuskance shi, shi ne azumi. Har daga abinci, har daga waɗansu abubuwa na duniya, duk ka ƙyale, ka fuskanci Ubangiji da azumi. To lallai addu'arka Ubangiji zai amsa. Ya ce me ya sa dole mu yi addu'a idan muna so mu sami biyan buƙatar na zuciyarmu? Ya ce idan za mu yi addu'a, mu tabbata muna da bangaskiya cewa abin da muka roƙa, don maganarsa ta faɗa, ta ce idan muna da bangaskiya mun yi roƙo zai ji. To yanda za mu zo gabansa da wannan bangaskiyar da tabbaci cewa i mun riga mun karɓa. Ko da kana sauraro, ka gaskanta abin da ka roƙa, ka amsa ko. Domin ya yi alkawari, Ubangiji mai cika alkawari ne, domin yana girmama kalmarsa a bisa sunansa. Haka littafi ya gaya mana, mu yi tabbaci cewa ya amsa. A tambaya kuma ya ce idan muna da wani abu game da wani, idan mun yi addu'a, me ya kamata mu yi da farko? Idan kana da wani ko fushi da wani ko kama wani laifi, ko kuma akwai wani abin da ke tsakaninka da ɗan uwanka ko maƙwabci, akwai abin da Ubangiji ya ce mu yi. A cikin Markus Sura 11 aya 25, maganar Allah ta ce, idan muna da kurakurai game da wani ko laifi ko wani rashin jituwa da wani, za mu nemi sulhu tukuna. Ka yi sulhu da ɗan uwanka, kar ka riƙe shi a zuciya. Idan ka yi sulhu, ka roƙe shi gafara. Mu kawar da girman kai, mu roƙi gafara in mun yi ma wani laifi. Idan wani ya mana laifi har kana riƙe da shi a zuciya, Ubangiji ya ce ka ɗau mataki ka je wurin shi, wane, ka ga abin da ka yi min, ina fushi da kai, amma na yafe maka. Idan ka yafe mashi ko bai roƙe ka ba, to Ubangiji yana jin daɗin haka, ka nemi sulhu. Sannan daga nan Ubangiji zai amsa in mun masa wani laifi muka roƙe shi, domin ka gafarta ma wancan, shi kuma zai gafarta mana. Haka maganar Allah ta faɗa a Markus Sura 11 aya 25. Nan za mu dakatar da maganarmu. Ina muku godiya domin sauraron da kuka yi. Ina muku godiya don haƙuri da kuka yi da ni cikin lafazina. Ina gode muku.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa wannan shafinmu na almajirtaswa bisa ga littafi mai tsarki.
Wannan shine wurin da ya dace da duk wanda yake neman ya girma cikin sanin maganar Allah. Hakika almajirai na samuwa ne ta wurin koyaswa mai tsari da inganci. Saboda haka ina farin cikin gayyatar ku domin mai tafiya tare cikin wannan darasi wanda ke kunshe da gaɓoɓi guda huɗu kamar haka. Kafa harsashi, rayuwa mai zurfi, Isra'ila zaɓaɓɓun mutanen Allah, rayuwa na gaba. Za mu ba da darussan ta yanar gizo a shafin sadarwa ta YouTube, mu kuma tattauna dangane da tambayoyin da za mu buƙaci ɗalibi ya ba da amsoshinsu. Kana iya morar wannan koyaswa cikin littafi mai tsarki don ƙara sani da inganta zumuncinka tare da Allah. Amma idan kana marmarin samun shaidar kammala wannan almajirci, wato certificate, sai ka amsa tambayoyi da ke ƙarshen kowane darasi. Gayyaci abokanka, ƙawayenki da 'yan uwa domin kada a bar su a baya. Danna alaman gamsuwa mai kama da babban ɗan yatsa, ka kuma bar saƙo tare da sanarwa sauran mutane wannan shafin almajirtaswa domin samun ginuwa da ƙarfafuwa. Wassalam.